Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 31 da 25. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Amurka ta ce dakaran RSF da ƙawayensu sun aiwatar da kisan ƙare dangi a Sudan. A Ghana, al'ummar ƙasar na bayyana fatan su sa'o'i kaɗan da rantsar da sabon shugaban ƙasa John Dramani Mahama.
Muna mortuary zongo-zongo wurin ajiye gawa, abin da ke damun ni kenan. Kuma ya duba muna yaran musulman da ke zuwa school da aka hana su sallah, da yan aikin gwamnati su bar su ta sa muna hijab ko kankani ma.
Wanda ni dan so ya cika ne 24 hour economy, because most graduates sun zo gida ba aiki.
Wasu daga cikin 'yan Nijar 600 da hukumomin ƙasar suka ceto daga Libya sun shaida yanayi na akuba da rayuwar da suka yi kafin su samu 'yanci.
Wata na 5 a gidan kaso na Libya kafin a kawo ni nan Nijar. Wallahi mun yi rashin laya sosai. Kuraje sun hito mana, kuma ni ina da basir sosai ya hito min.
Muna ta shan wahala, wahalu dai kawai tare ce dai ba mu gani ba cikin wahalhalun da muke ciki.
A Najeriya kuma za mu ji yadda aka horas da wasu almajirai noman shinkafa, inda har suka fitar da kashi na farko na amfanin gonarsu. To madalla, kafin mu je ga rahotanni sai Raliya Zubairu ta gabatar da labaran duniya.
Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi ya ce komai akan ko Amurka za ta yi amfani da ƙarfin soji ko takunkumin tattalin arziki domin ƙwace ikon mashigin Panama tare da mallakar yankin Greenland mai cin gashin kansa, wanda wani yanki ne na ƙasar Denmark. Mr. Trump ya sha nuna sha'awar mallakar waɗannan yankuna, inda ya bayyana su a matsayin muhimman wurare da za su yi tasiri ga tattalin arzikin ƙasar. Ya kuma ɗibar wa ƙungiyar Hamas wa'adin kwanaki 13 a kan ta saki dukkanin mutanen da ta yi garkuwa da su.
If those hostages aren't back, I don't want to hurt your negotiation.
Ya ce idan waɗanda aka yi garkuwa da su ba su dawo ba, duk da cewa ba na son na kawo cikas ga tattaunawar neman sulhun da ake yi, amma idan ba a dawo da su kafin lokacin da na kama aiki ba, to za a ga tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai ya ce ba zai yi amfani da ƙarfin soji a kan Kanada ba, bayan ya maimaita burinsa na ganin ƙasar ta koma wani ɓangare na ƙasarsa. Yana mai cewa a maimakon haka zai yi amfani da ƙarfin tattalin arziki domin matsin lamba. Amurka ta ce mambobin rundunar tsaro ta RSF da mayaƙan wato da ƙawayenta sun aiwatar da kisan ƙare dangi a ƙasar Sudan. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya danganta hakan ne akan kisan gilla mai nasaba da ƙabilancin da aka yi wa maza da yara maza da kuma mata da aka ci zarafinsu a yankin Darfur. Ya ce a yanzu Amurka ta sanya takunkumi ga shugaban jagoran wato ga jagoran rundunar ta RSF Muhammad Hamdan Dagalo Musa da wasu kamfanoni bakwai na RSF ɗin game da rawar da suka taka a kisan ƙare dangin.
Mr. Blinken said this did not signify U.S. support or favor for the Sudanese
Wakilar BBC ta ce Mr. Blinken ya ce wannan ba wai yana nufin cewa yana goyon bayan sojojin ƙasar Sudan ba ne. A cewar rundunar RSF da sojojin ƙasar ba su cancanci su mulki al'ummar ƙasar Sudan ba. An rantsar da John Dramani Mahama a matsayin shugaban ƙasar Ghana karo na biyu, inda ya sha alwashin yaƙi da cin hanci da rashawa tare da samar da guraben ayyukan yi.
Having been elected.
Having been elected To the high
to the high office.
Mr.
office.
Mahama ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a watan Disambar da ya gabata da tazara sosai, shekara 8 bayan da wa'adinsa na farko kan mulki ya zo ƙarshe. Ya faɗa wa dubban magoya bayansa cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa abubuwa za su sauya nan gaba. Ƙasar ta Ghana dai ta soma farfadowa daga durƙushewar tattalin arziki tare da taimakon asusun ba da lamuni na duniya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a yankin Tibet na ƙasar China na ci gaba da neman masu sauran numfashi a mummunar girgizar ƙasar da ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 126. Girgizar ƙasar ta kuma lalata gine-gine fiye da 2,000, kuma ana nuna damuwa akan waɗanda suka rasa matsugunansu yayin da ake fama da matsanancin sanyi. Kafar yaɗa labarai ta gwamnati ta ce gidaje da dama sun ruguje a ƙauyukan da ke tsaunuka kusa da garin Shigatse, wanda yake da muhimmanci ga mabiya addinin Buda.
Wakili na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Afghanistan ya nuna damuwa akan rahotannin kame da kuma korar da ake wa 'yan Afghanistan a ƙasar Pakistan. Richard Bennett ya ce ya kamata a ba 'yan Afghanistan da ke yankin kulawar da ta kamata. Tun farko ofishin jakadancin Afghanistan da ke Islamabad ya ce ana tsare da 'yan Afghanistan kusan da wato 800 a babban birnin ƙasar, ciki har da waɗanda suka yi rajista da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin Pakistan ta ce ta kaddamar da shirin korar wato 'yan Afghanistan da ba a yi wa rajista ba. 'Yan Afghanistan fiye da 700,000 ne aka tilastawa komawa ƙasarsu a cikin shekara guda. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Raliya Zubairu da labaran duniya. To madalla, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Ɗan zababben shugaban Amurka Donald Trump ƙarami ya isa yankin Greenland. An dai bayyana ziyarar tasa da ta ƙashin kai, sai dai ziyarar na zuwa ne bayan mahaifinsa ya jaddada aniyarsa daga nan Amurka ta ƙwace ikon yankin mai cin gashin kai da ke ƙarƙashin Denmark. Ga fasarar rahoton editan BBC na yankin Turai Dani Abihad.
Da alamu wannan bulaguro ya shafi yawon buɗe ido ne, kamar yadda zababben shugaban ƙasar Donald Trump ya nuna cewa wata dama ce ga ɗan nasa da sauran wakilai na su ziyarci wasu daga cikin wurare mafiya ƙayatarwa na yankin Greenland. Amma kuma wasu na yi wa hakan kallo a matsayin takalar faɗa watanni 3 gabanin gudanar da zaɓe a tsibirin mafi girma a duniya. Yankin na da matuƙar mahimmanci saboda tarin arzikin ƙasa da kuma ke da yawan al'umma 56,000, don haka zababben shugaba Trump ya kwaɗaita da wurin. Firaministan Greenland ya dage akan cewa yankin ya gagari kundila, wato ba na sayarwa ba ne, amma kuma a lokaci guda ya goyi bayan samun 'yancin cin gashin kai daga ƙasar Denmark. Waɗannan duka sun haifar da rudani ga Copenhagen. A baya-bayan nan ne ta sanar da ƙarin kuɗaɗen tafiyar da harkokin tsaro ga yankin. Sarkin yankin shi ma ya sauya fasalin tambarin ƙasar Denmark, inda ya ƙara girman hoton babbar dabbar nan ta polar bear ta Greenland da ke jikinsa, kana mafi ban tsoro.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Ghana kuma, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya gabatar da jawabinsa na farko a matsayin shugaban kasa jim kaɗan bayan an rantsar da shi da mataimakiyarsa Farfesa Jane Naana Opoku. Shugaban ya ɗau alƙawura 26 wanda ya ce zai cika nan da kwanaki 140 da hawansa kargar mulki. Ga dai rahoton wakilinmu na Ghana Fahad Adam.
Sanye da farar babbar riga da 'yar ciki mai aiki da aka yi da zanin kente, shugaban ƙasar na Ghana John Dramani Mahama ya yi jawabi na tsawon mintuna 29 a gaban al'ummar ƙasar. Jawabinsa na farko a matsayinsa na shugaban ƙasa bayan shan rantsuwar kama aiki da ya yi tare da mataimakiyarsa mace ta farko a wannan matsayi, Madam Jane Nana Opoku Agyemang. Shugaban ya sake jaddada aniyarsa ta cika wasu alƙawura 26 da ya ɗauka a kwanaki 120 na farkon hawan mulkinsa. Shugaba Mahama ya samu gagarumin nasara a zaɓen da aka gudanar a shekarar da ta gabata, inda 'yan ƙasar ta Ghana suka zaɓi canji muraran. Ga dai wasu cikin burika ko kuma alƙawuran da wasu 'yan ƙasar ta Ghana suke son shugaban nasu ya fara cikawa.
Sunana Haruna Muhammad Munir Garbe. Ni abin da ya sa da ji daɗi da jaman mu akan makarantar mu na Islamic, ya ce muna yara yanzu mu je wani masayi ga musabani ba ni wannan shi ya min daɗi. Masayin nan da ya ce da kai ba mu musulmai a makaranta, wallahi mun gode Allah. Da kuma wannan holiday da ya ce da kara muna, wallahi mu zango mu ya muna da makaranta, in ba makaranta ba sallah.
Sunana Rahmatu Idrisu. Alkawalin da nike so muna mortuary zongo zongo, wurin ajiye gawa, abin da ke damun ni kenan. Kuma ya duba muna yaran musulman da ke zuwa school da ake hana su sallah. Yasa mama, abin da nike so ya duba yaran school mu da yan aikin gwamnati su bar su ta sa muna hijab ko kankani ma, ya rufa muna asiri, don musulunci babban abu ne.
Sunana Abdulrazak Karki. Wato Muhammad da mu ce mun san irin ababen da ya yi before. Kamar musamman wannan 24 hour economy da ya ce kowa zai samu aiki. Muna kyautata zato in ya zo ya implement wannan abin da kan za a yi 'yan uwaye duka kowa ya samu abin da yake yi. Idan ce matasa kowa ya samu abin da yake yi, wato wani aikin banza, wani aikin asha da zaka ga matashi na yi duka baka samun shi.
Sunana Rahmatullah. Mun fito kuma sai a Samasi. Ok, ni dai ni student ne, so wanda ni dan so ya cika ne 24 hour economy na, because most graduates sun zo gida ba aiki. Ina ciki yanzu nike 400, ina fito kan wana nursing 200, in ta fito za mu zo mu saura gida.
Long process, protocol one one, amma with 24 hour economy na one job three shift, three individuals nan kowa ya samu wuri ya fit, employment ya zo, mu samu mu ci, mu duba iyayenmu kuma.
Sai dai daga cikin alƙawura 26 da shugaban ya ce zai cika, ya ce zai fara mayar da hankali ne akan wasu hudun farko wanda suka hada da farfado da tattalin arziki da ƙarfafa ƙananan harkokin kasuwanci da inganta yanayin kasuwanci a Ghana domin jawo hankalin masu zuba hannun jari da 'yan kasuwa da yin garan bawul na kundin tsarin mulki, sannan da yaƙi da rashawa da kuma sa ido akan tarbiyya da halayyar jami'an gwamnati. Ƙasar Ghana dai wadda a baya ta fara samun tagomashi a tattalin arziki, sai dai kwatsam barkewa annobar cutar corona ya janyo koma baya, inda tattalin arzikin ƙasar ya taɓarɓare ta kai ta kawo har sai da gwamnati ta ciyo bashin dala biliyan 3 domin farfaɗo da shi. Duk da yake an karɓi wasu daga cikin bashin, amma kwalliya har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba, inda a yanzu al'ummar ƙasar kenan suka zura wa sabon shugaban ƙasar nasu ido ko zai iya kai su tudun mun tsira. Muhammad Fada Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, sama da 'yan ƙasar 600 da aka koro daga Libya sun isa yankin Dirku na jihar Agadez. Hukumomin yankin da abokan hulɗarsu a Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka tarbi bakin hauren. Ko a ranar 1 ga wannan watan bakin aure 770 sun koma gida Nijar daga Libya. Ga rahoton Cima Ilai Sufu.
Tun daga ranar 1 ga watan Janairun 2025, sama da bakin haure 'yan Nijar 1,300 da aka koro daga Libya suka isa yankin Dirku da ke jihar Agadez a arewacin ƙasar. Mahukuntan ƙasar Libya ne suka yi wa mutanen rakiya har suka tsallako da su kan iyaka ta Madama, kafin daga bisani jami'an tsaro da hukumomin bariki na Bilma da Dirku da kuma hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya OIM su tarbe su a Dirku. Abari Abba Gana shi ne sakataren barikin Bilma, ya tabbatar da zuwan mutanen yana cewa.
Nous avons reçu des refoulés nigériens. Ils sont tous de sexe masculin. Leur nombre total est de 613 donc Nigériens qui ont été refoulés de la Libye.
Ya ce sun karɓi bakin haure kuma dukkaninsu maza ne.
La répartition par région est la suivante. Nous avons enregistré 9 de Dosso,
Gabaki ɗaya su 613 ne aka koro daga ƙasar ta Libya. Akwai tara 'yan jihar Dosso, 'yan asalin jihar Maraɗi 183, uku daga cikinsu na fama da rashin lafiya. Yamai na da guda takwas, 102 'yan jihar Tawani, Tillabéri na da 18, ɗan jihar Diffa guda ɗaya, jihar Zinder na da 292, cikinsu shidda na fama da rashin lafiya. Mamman Ganau shi ne wakilin ƙungiyar 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, ya bayyana halin da suka ɗauko mutanen a ciki.
Da ƙoƙarin ambasad muka samu muka fito da mutum 613 zuwa ƙasar Nijar. Kuma hukumomin Libya su ma sun taya mu tunda su suka rako mu daga Gatarin har zuwa iyakar Nijar. A zuwa mu Dirku mun gamu da hukumomin Dirku, mun miƙa musu wannan mutum 613 da muka fito da su, kuma sun karɓe su da hannu biyu. Inda muka ɗauko su akwai wanda ya yi wata 5, wata kai har ma akwai wanda zai ce ya yi wata 6 a ciki. Akwai ƙangin yunwa da rashin lafiya da wannan inda suke.
Waɗannan baƙin haure da dukkaninsu maza da mawuyacin halin zaman kurkuku ya galabaitar da su da kuma tafiyarsu ta cikin Sahara sun samu kulawar hukumomin ofishin jakadancin jamhuriyar Nijar a Sabaha kafin a dawo da su gida. Wasunsu sun shaidawa manema labarai cikin kuncin da suka yi rayuwa.
Wata na 5 a gidan kaso na Libya kafin a kawo ni nan Nijar. Wallahi mun yi rashin lafiya sosai. Ƙuraje sun hito mana kuma ni ina da basir sosai ya hito min kuma, amma dai yanzu alhamdulillah an taimaka mini da magani, sun ba mu magani, sun ba mu abinci kuma sun ba mu tuhaya. Alhamdulillah, mun ma Allah godiya.
Mun kai wata 5 a rihe, muna ta shan wahala. Wahalu dai kawai tare ce dai ba mu gani ba cikin wahalhalun da muke ciki. Amma yanzu dai Allah Ubangiji ya taimaka, shugabanninmu sun yi taimako, an gan mu, an yi hudo mu daga cikin lamarurruka. Alhamdulillah. Eh, muna da cututtuka sosai wallahi, cuta sosai a cikin guraren ta samu mutane.
Wata na 5 da kame a cikin kaso na Libya. An sha wahala sosai saboda ga ciki akwai cututtuka kala-kala da dama suna samuwa. Ni kaina nan ƙuraje sun fito mana sosai, sosai mun wahalta. Mun wahalta sosai, amma yanzu Allah ya yi dalili mun samu shugabanni suka agaza mana, suka shiga gaba, Allah ya yi dalili suka hudo mu.
Tun bayan soke dokar nan mai lamba 36 ta 2015 da ke haramta safarar bakin haure a Nijar da hukumomin mulkin sojan suka yi a watan Nuwamba 2023, harkokin safarar bakin haure suka koma kamar yadda aka saba, musamman a jihar Agadez.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kusan kwata kenan agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari shirin ya yada zango a Najeriya. Inda gwamnatin jihar Ondo da ke kudancin ƙasar ta sanya dokar hana fita daga maraice zuwa asuba a karamar hukumar Owo bayan wani rikicin da ya barke tsakanin wasu ƙungiyoyin asiri, lamarin da ya kai ga asarar rayuka. Hukumomi a jihar sun kuma umarci jami'an tsaro su tabbatar da an bi doka tare da kare rayuka da dukiyoyi. Faɗa tsakanin ƙungiyoyin asiri lamari ne da ya daɗe yana faruwa, amma har yanzu an gaza kawo ƙarshen sa. Ga dai rahoton Habiba Adamu.
Gwamnatin jihar ta Ondo ta sanya dokar hana fitar ne daga ƙarfe 7 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na asuba agogon Najeriya a ƙaramar hukumar Owo mai daɗaɗɗen tarihi, dokar da bata sanya ranar janye ta ba. Mai magana da yawun gwamnan jihar Ebenezer Adeniyan ne ya tabbatar da ayyana dokar ta hana fitar a wata sanarwa, inda ya ce gwamna Lucky Aiyedatiwa ya umarci jami'an tsaro su tabbatar da an yi biyayya ga dokar tare da kamo waɗanda ake zargi da hannu, sannan kuma su kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Dokar, wadda ta buƙaci mazauna garin da su zauna a gida a tsawon dare, ta kuma tsame ma'aikata da hukumomin kota kwana da suka hada da asibitoci. Kwamishinan 'yan sandan jihar Wilfred Afolabi, wanda ya ziyarci inda lamarin ya auku, ya bayyana cewa rundunar ta kama mutane 19 da ake zargi da hannu a tashin hankalin, yana mai bayyana cewa kwanciyar hankali ya soma dawowa a garin. A jiya Litinin ne aka sami fito na fito tsakanin wasu ƙungiyoyin asiri da ba sa ga maciji da juna a garin na Owo, hatsaniyar da ta kai ga mutuwar mutane huɗu. Najeriya ƙasa ce da ke fuskantar matsalolin tsaro daban-daban, kuma rikici tsakanin ƙungiyoyin asiri na daga cikin matsalolin da ke janyo salwantar rayuka, musamman ma a kudancin ƙasar. Duk da ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke cewa suna ɗauka akan lamarin. Habiba Adamu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Ogun ma can ma batun tsaron ne, inda rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama wata mata mai shekaru 54 da ake zarginta da fataucin yara tare da wasu mutane wato 24 da ake zarginsu da aikata laifuka daban-daban. Kwamishinan 'yan sandan jihar Lanre Ogunlowo ne sanar da haka a taron manema labarai a ofishin 'yan sanda da ke Abeokuta. Ya ce matar da abokan harkarta sun sace wata yarinya da suka siyar da ita kusan naira 600,000 a Legas, da wata kuma da suka sato suka siyar da ita a kan naira miliyan 3. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar rundunar 'yan sandan ta jihar Ogun ta ce matar mai suna Tango Taiwo, ita da wasu mata uku sun kasance waɗanda suke zargi masu sata tare da fataucin yara na tsawon lokaci ƙarƙashin wata mata da ake kira Mama Faith, wadda tuni tana gidan gyaran hali da ke Abeokuta bayan da aka same ta da aikata irin wannan laifi. Sanarwar da ta ambato kwamishinan 'yan sandan jihar Lanre Ogunlowo ya ce dubin Mrs. Taiwo ya cika ne bayan da suka sato wata yarinya mai shekara 7 inda suka siyar da ita ga wata mata kan naira 650,000 a jihar Legas. Haka kuma kwamishinan 'yan sandan ya ce sun kama wata mata Patience Chikiyeze, wadda ita ma suke zargi ta yi fataucin wata yarinya mai shekaru 3 daga hannun ita Madam Tangod kan naira 250,000, sannan ta bayar da ita domin yin riko kan naira miliyan 3. Sannan ya ce suna zargin Patience ta kuma siyo wani yaro daga hannun wata mata Oloyinka Folake da ita ma take jihar Ogun kan naira miliyan 1.500. Ya ce dai wadda ake zargin sun amsa laifinsu tare da ba su bayanai na yadda suke harƙallar tasu da bayanan waɗanda suke sayarwa da yaran. Sannan ya ce waɗanda ake zargi har wani dandali gare su a kafar sada zumunta ta WhatsApp, inda wanda ke da sha'awar ɗaukar yaro riko ke tuntuɓar su. Alhali ko wata basaja ce ta fataucin yara. Sannan kuma sanarwar 'yan sandan ta ce sun yi nasarar kama wasu matasa su 25 da suka kware wajen yin garkuwa da mutane da kisa da kuma fashi da makami da fataucin yara. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan da rundunar 'yan sandan jihar ta Ogun ta ce ta kama wasu mazambata uku da suka yi kutse manhajar dandalin sada zumunta na WhatsApp na mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar da ke kula da manyan laifuka, wato CID.
An dai kama waɗanda ake zargi a wata maɓoyarsu da ke jihar Edo bayan da suka damfari iyalai da abokan mataimakin kwamishinan kuɗi naira miliyan 1.115. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna Najeriya, sai dai a wani lokaci ƙoƙari ne na inganta rayuwa, inda shirin nan na koya almajirai noman shinkafa ya fara fitar da kashin farko na shinkafar da suka noma a damunar da ta gabata. Wata ƙungiyar tsaffin ɗaliban jami'ar Lancaster da haɗin gwiwar ƙungiyar Haɗeja Ina Mafita ne suka ƙaddamar da shirin horar da almajiran sana'ar noma a jihar Jigawa domin su zama masu dogaro da kansu. Kashi na farko na shirin, almajiran sun noma buhun shinkafa mai nauyin kilogram 10 har fiye da buhu 500. Daga Kano a ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahra Lawan.
Manufar shirin dai ita ce bayar da ingantaccen ilimi ga matasa almajirai masu karatun Alƙur'ani a tsangaya, a wani mataki na samar musu da hanyar dogaro da kai da kuma daƙile barace-baracen da suke a cikin al'umma. Shirin ya zaɓo almajirai daga tsangayu, inda aka koya musu noman shinkafa a ranakun da ba sa karatu kuma ake biyan su. Malam Muhammad Baba shi ne jami'in da ke jagorantar koyar da ɗaliban.
Muka yi amfani da tsangayoyi kamar guda uku, muka ɗauki mutum 80, muka yi noma da su tun daga gyaran gona, kai tun daga neman gona, gyaran gona, zuba iri, komai dai har muka je dai wannan step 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 na noman shinkafa har muka je ga harvesting. So bayan mun girbe abin da muka samu, mun samu kusan kimanin buhu 117 na shinkafa. Aka cashe wannan shinkafa, muna da kusan buhu 585 wanda saboda tantan keji muka yi.
Alhassan Suhailu na cikin almajiran da suka koyi noman shinkafa. Ya bayyana min cewa ya yi bankwana da bara, zai rungumi noma da karatu.
Na koyi yadda ake samun gona, yadda ake yi ma gonar kafin a yi shuka. Aka koya mana me za ka mata kafin ka sara ta. Kamar za ka yi mata sassabe, za ka ƙone, za ka musu kaftu, kamar ƙasar sama ta koma ƙasa kenan. Sannan za ka yi haru, sannan sai ka yi shan kunu. Duka wannan an koya mana. Wadda da ni yanzu idan ka zo ka ce mun in yi noman shinkafa, Allah ina zuwa kawai ina samun fili, kawai zan yi ta ne kai tsaye.
Yanzu da wannan abu da aka koya maka na noman shinkafa a matsayinka na almajiri da kake karatu, menene burinka da fatanka?
Ai burina ne kam da yawa. Saboda yanzu haka ina so da a ce zan samu kuɗi, zan samu gona haka kamar shakka 5 in gwada, dan gwaji ne idan aka ga alkhairin abun. Dan wannan ma gaskiya an ga alkhairinsa. Saboda bayan haka ko bayan mun je ana ɗaukar kuɗi a ba mu, ana ɗaukar kuɗin aikin mu a biya mu. Kaga riba biyu kenan ga koya.
A gefe guda kuma an koyar da waɗannan almajirai kasuwancin shinkafar, kuma Hajiya Fatima Yusuf wadda manomiya ce, ita ce jami'ar da ta koyar da su.
Yanda za su nemi kasuwa da kuma yadda za su yi mu'amala da su wanda za su saida ma kayan, wala a cikin kasuwa ne ko kuma a manyan shaguna.
Su waɗannan dabaru ne waɗannan haka?
Akwai yanda za su faɗi yanda kayan yake, ingancin kayan da kyansa da kuma yadda aka gyara shi, sannan kuma da yadda za su nuna haba-haba da su wanda za su saida ma kaya.
Dr. Muhammad Mahmud Usman shi ne mutumin da ya ɓullo da wannan dabara. Ya bayyana cewa alƙalman yawan almajiran da suke karatu ba tare da aikin yi ba suna da yawa.
Akwai almajirai masu yawa a arewacin Najeriya. Misali, bisa la'akari da alƙaliman da hukumar ilimi na bai ɗaya UBEC ta fitar a shekarar 2010, ya nuna cewa akwai akalla kimanin almajirai miliyan 10 a Najeriya. To kaga kuma bayan waɗannan shekaru akwai yiwuwar adadin ya ninka ya ƙaru sosai. To kasancewar ina yin digiri na na uku a nan a jami'ar Lancaster, kamar kowace shekara su Friends of Lancaster University in America, waɗanda ke tsofin ɗalibai ne na jami'ar Lancaster waɗanda suke 'yan asalin Amurka, sukan ba da tallafi duka shekara ga wani project da zai taimaka wajen rage talauci da zaman banza a Afirka. So bana wannan shekarar na rubuta wani proposal ɗin wanda yake zai yi ƙoƙarin koyar da almajirai abubuwan da suka shafi harkar noma domin su samu dogaro da kansu.
Ƙarƙashin tsarin dai za a sayar da shinkafar da aka noma a adana ribar, sai kuma a sake mayar da kuɗin gona. Kuma waɗannan almajiran za a koyar da su aikin noman shinkafar ne a damuna uku, sai kuma a yaye su a ɗebo su. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla. Shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya yi Allah wadai da 'yan tawayen M23 kan karya yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma tsakanin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Rwanda a watan Yulin bara.
Shugabar shirin Bintu Kaita ta nuna damuwarta kan sabbin hare-hare da ake kaiwa da kuma bayyana takaici da kwacin birnin Masisi da ke gabashin ƙasar. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe.
A cikin makon da ya gabata, mummunar arangama tsakanin sojojin Congo da dakarun sa kai aminansu da na 'yan tawayen M23 ta haddasa mutuwa da jikatar fararen hula da dama tare da rasa matsugunai. An ba da rahoton barkewar faɗan a kusa da garin Sake, mai nisan kilomita 25 daga arewacin birnin Goma. Sabon tashin hankalin ya ƙara yin karan tsaye wa yunkurin tattaunawar zaman lafiya. Shugabar ayyukan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya, Ms. Bintu Keita, ta kira ga duka ɓangarorin da su kawo ƙarshen tashin hankalin tare da mutunta martabar yankin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma rungumar shirin wanzar da zaman lafiya na Luanda. Amurka ta yi kira ga ƙasar Rwanda da ta janye dakarunta da kayan ayyukan sojinta daga gabashin Congo, amma kuma ƙasar ta Rwanda ta ci gaba da musanta mara wa ƙungiyar 'yan tawayen M23 baya ko kuma girke dakarunta a yankin.
To madalla, a gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Richard Kagoe. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labarin wasanni.
Julen Lopetegui ne ja ragama atisa a West Ham United a safiyar yau bayan da ake tare da raɗin za a kore shi a kwanan nan. Ɗan ƙasar Spaniya na fuskantar ƙalubale saboda rashin samun sakamakon da ya kamata a Premier League, ciki har da ɗura musu ƙwallaye da yawa a raga da Liverpool ta yi da kuma Manchester City nan kusa. West Ham tana ta 14 a kasan teburin Premier League duk da maƙudan kuɗin da ta kashe wajen ɗaukar 'yan wasa tara kan fara kakan nan. Ita kuwa Chelsea na sha'awar sake ɗaukar ɗan wasan tawagar Ingila mai taka leda a Crystal Palace Maguire. Ƙungiyar Stamford Bridge ta sayar da mai tsaron bayan mai shekara 24 ga Palace a 2021. Sauran yarjejeniya wata 18 ta rage Guehi a Palace, wanda ya kulla kwantiragin kaka 5 a lokacin da ya koma Selhurst Park da taka leda. Chelsea na fama da ƙarancin masu tsare baya da ke jinya, shi yasa take son sake ɗaukar Guehi a Janairu. Likitoci sun yi wa ɗan wasan da Burma ta ɗauka mafi tsada a tarihi Evanilson tiyata bayan da ya karya kafa, wanda kawo yanzu ba a fayyace ranar da zai koma fagen fama ba. Burman na yin abin kirki a kakan nan wadda take ta bakwai a teburin Premier da maki 33, wadda ta ci wasa 10 da can jaras huɗu aka doke ta shida daga ciki bayan karawar mako na 20. Ita kuwa Tottenham ta tsawaita kwantiragin Son Heung-min zuwa kaka ɗaya, kenan zai ci gaba da takale da ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar baɗi. Mai shekara 35 kuma Tottenham daga bayan Leverkusen a 2015. Kawo yanzu ya ci ƙwallo 169 a wasa sama da 400, ciki har da 125 da ya zura a raga a Premier League a wasa sama da 300 a babbar gasar ta mola ta Ingila. Cameron Norrie ya nemi afuwa bayan da ya jifa da abin da ake buga ƙwallon tennis wanda ya je doki dan kallo a lokacin da yake shan kashi a hannun Facundo Diaz Acosta a Auckland Classic. A dai gasar ta tennis a karan farko Birtaniya ta gayyaci Jacob Fearnley domin wakiltar ta Davis Cup da za ta fuskanci Japan nan gaba. A bara dan wasan yana mataki na 600 sai lashe ATP Challenger a bara, hakan yasa ya koma na 86 jerin kan gaba a wasan. Cikin waɗanda kyaftin ɗin Birtaniya Leon Smith ya gayyata hadda Cameron Norrie da Billy Harrison da kuma Neal Skupski.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, kuna iya garza shafinmu na BBC Hausa, shafinmu na kai tsaye, domin karanta yarinyar da ake tuhuma da yunƙurin kashe mijinta a Jigawa ta amsa laifi. Akwai manyan hanyoyi biyar da aka fi samun haɗarin mota a Najeriya. Da kuma mutanen da girgizan ƙasa ta kashe a Tibet sun haura 120, da kuma ƙasashen Afirka ba su da godiyar Allah, in ji Macron. A gaida Buhari Muhammad Fage da Lawal Nuhu Suleiman. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC, ku huta lafiya.